Jama'a, barkanmu da warhaka, inda za mu gabatar muku da mujallar Equity ta wannan lokaci. A cikin mujallar za mu gabatar muku da wasu daga cikin muhimman labaran da suka faru, kama daga matakin jihar Kebbi, tarayyar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Ni ne Muhammad Yazid Umar da zan jagoranci gabatar da mujallar ta wannan lokaci. Mujallar mu ta Equity TV ta wannan karo za ta soma ne da labarin da ke nuna irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi wajen dawowa da tashi da kuma saukar jiragen sama a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke Ambursa. Inda za ku ji cewa bayan shafe kusan shekara ɗaya ba a tashi a filin jirgin, to za a ce labarin ya sauya, inda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya jagoranci bukin sake dawowa da hada-hadar sufurin jiragen sama a filin jirgin saman. Gwamna Nasir ya ce gwamnatinsa a shirye take wajen ganin ta ɗaukaka martabar jihar ta kowace fuska. Ya ci gaba da cewa zai yi mai yiwuwa ta yadda ba za a sake samun wata matsala ba a filin jirgin saman. Tun farko a kalamansa, manajan filin ya bayyana farin cikinsa kan ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi wajen dawowa da hada-hadar tashi da saukar jirage a filin jirgin saman na Sir Ahmadu Bello da ke Ambursa. Daga labarin sufuri sai bukin nuna al'adun gargajiya, inda za ku ji cewa Gwamna Nasir ya bayyana ƙudurin da yake da shi na ƙarfafa bukukuwan al'adun gargajiya jihar Kebbi baki ɗaya, ta yadda za a ƙara samun haɗin kai da fahimtar juna tsakanin al'ummar da ke jihar. Gwamnan ya furta haka ne wajen bukin nuna al'adun gargajiya na masarautar Yawuri wanda ake yi wa laƙani da Rigata, wanda ya gudana daga ranar 8 zuwa 10 ga watan Fabrairu.
Kuma kowane ɗaya daga cikin mutanenmu waɗanda sun san sanni sun san ni mutum ne mai biyayya ga masarauta. Da tarihin wannan jiha, ba wani gwamna wanda masarautun wannan jiha suka karrama wanda ya kai kamar ni.
Bisa wannan, gwamnan ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kansu domin cimma burin da aka sanya a gaba. A tun farko a kalamansa, mai martaba Sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi ya ce bukin na Rigata na da matuƙar tarihi da yake haɗa ka al'ummomi na masarautar baki ɗaya. Ya yi amfani da wannan damar ya jinjina wa Gwamnan Nasir game da ci gaba daban-daban da ya samar a yankin da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Mun ji ta bakin wasu daga cikin muhimman mutanen da suka halarci bukin na Rigata. Ga kuma yadda suka bayyana bukin kamar haka.
So wannan abu ne wanda yake na cikin tsari kundin jam'iyyar mu ta APC ta Najeriya na a tada abubuwa na gado, a tada tarihi, wani ba san tarihi ba a nuna musu tarihi. Wannan shine ake yi, kuma biiznillahi ta'ala za a ci gaba da wannan abin a in masha Allah.
Farin ciki na kuma yadda zan iya cewa shine ya shaida cewa jihar Kebbi a tsaro ya inganta, kuma zaune muke lahiya lau, kuma al'ummar jihar Kebbi suna biyayya da da'a zuwa ga shugabanmu, domin inda misali babu tsaro da zaman lahiya ba za a yi wannan taro ba.
Duk a wani ɓangare na bukin, an ƙaddamar da wani littafi wanda ya yi bayani game da masarautar ta Yawuri. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru da Bagudo, Honorable Bello A. Kaoje ne ya jagoranci ƙaddamar da littafin, ko baya ga wasanni da gasa daban-daban da suka haɗa da gasar fiɗa da ɗinkin tela da tseren kwale-kwale da sauransu. Haka zalika, mafi yawancin mahalarta bukin na Rigata a karon farko sun ga dorina da ranta.
Wata ƙungiyar samar da ci gaba tsakanin al'umma mai suna Rahmaniya Youth Development Association da ke jihar Kebbi ta karrama babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi kan kula da ayyukan aikin hajji, Alhaji Zayyanu Sanka, da takardar girmamawa. Bayar da shaidar takardar karramawar ya gudana ne a ofishinsa da ke hukumar kula da jin daɗi alhazai ta jihar Kebbi. Wakilinmu Abdulrahman Abdulrahman ya haɗa mana rahoto kuma yana kan layi.
Da yake bayyana makasudin wannan ziyarar da kuma karramawa a gaban shugaban, ɗaya daga cikin membobin ƙungiyar, Safiyanu Abubakar Mai Lafiya, ya ce sun zo ne domin su taya shugaban murnar samun wannan babban matsayin, kuma taya su murna kan hukuncin kotun koli ta yanke, wadda ta tabbatar da nasarar gwamnan Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin halittaccen gwamnan jihar Kebbi.
Wannan dalili ne yasa ita wannan ƙungiya ta yi nazari ta ga ya kamata mu zo ofis ɗinka domin mu taya ka murna akan wasu abubuwa da suka faru na ci gabanmu da ci gaban jihar mu gabaki ɗaya. Na farko, akwai samun nasarar zaɓe a shari'a da aka yi na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idrisu Kauran Gwandu. Muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya bashi wannan nasara tun daga matakin farko har mataki na koli baki ɗaya. Wannan muna ƙara godewa Allah saboda shugaban da al'umma ke so ne kuma Allah ya basu, kuma aka yi jayayya kuma Allah ya ce shi daina. Da haka alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da taya ka murna na wannan matsayin da an ka baka. Already mun daɗe muna yin ayyuka tare da kai a wannan ma'aikata, sai gashi kuma Allah ya ce ka zo nan ka dinga ba gwamna shawara domin abubuwan da suka taimaki alhazi. To dama wurinka ne.
La'akari da muhimmiyar gudunmuwar da shugaban yake bayarwa a gurin ci gaban al'umma kuma, ƙungiyar ta nemi alfarma cewa ya zama babban uban ƙungiyar domin ganin cewa ya ba da muhimmiyar gudunmuwa domin cimma muradunta. A jawabinsa bayan karɓar takardar shaidar girmamawar, mashawarci ga gwamnan Kebbi kan harkokin kula da aikin hajji, Alhaji Zayyanu Sanka, ya bayyana farin cikinsa ga wannan ƙungiyar ta yi tunanin cancantarsa ta bashi wannan matsayin. Haka ma ya miƙa godiyarsa tare da amincewa da buƙatar ƙungiyar na neman ya zama babban uba a gare ta.
Alƙawari kuma in na san ba zan yi abu ba, to ban alƙawari ne da an zan faɗa ma wane gaskiya abin da yaron jayi ne ko kuma ba zan bari har zuwa gama gani. Amma in nace na ina yin abu, to in abin da na kashe sai na yi shi, mutum bai sama da ni yi shi. Amma kuma shi lamari na duniya, ala kulli halin, halin mutum shi ka sa a gamsu da abubuwan da faɗi da kuma abin da aka gani cewa eh, wani na iya shi ko kuma bai iya. Kalmar da zan baka bisa ga tambaya taka shine guda a rawaya Birnin Kebbi a tambayi shin wa azza ya nusanka.
Ya kuma ce koyaushe a shirye yake da ya ba da duk irin gudunmuwar da ake buƙata a ƙungiyance. Sanka ya ce a matsayinsu na matasa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wurin ba su tabbacin cewa zai yi amfani da duk damar da yake da ita wurin ganin cewa sun amfana da dukkanin tsare-tsaren da hukumar ta fitar.
Cewa matasa irin waɗannan sun shigo cikin wannan damar da Allah ya bani an taimaka musu. To ala kulli halin, duk kowace irin kujera ce ta shugabanci Allah ya baka, ko ta kwasa kashi ce, idan kana da kyakkyawan niyya, insha Allah baka rasa hanyar da za ka bi ka sawo wani ya ci abinci bisa gare ta. Wannan kujera ta wadda Allah ya bani ta ma'aikatar alhazai, idan ayyuka suka tashi akwai hanyoyi da dama inda aka taimaka wa matasa, wanda ya kasance akwai ad hoc staff, akwai kuma volunteers wanda ya kasance an ka tashi operation suna iya zuwa na wucin gadi su zo su ba da nasu gudunmuwa da nasu bisa ƙarfin da Allah ya ba su na ganin cewa an tsarar da wannan aikin na ɗaukar maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki yadda ya kamata. Wanda ya kasance daga cikin mu kuma muna ɗan samun allowance da aka ba su suna cin abinci.
Daga ƙarshe ya gode wa shugaban kan irin kyakkyawar tarba da kuma wasu muhimman shawarwari da ya ba su. Abdulrahman Abdulrahman daga birnin Kebbi, mujallar Equity TV.
Daga labarin karramawa sai na ƙorafi, inda aka bayyana buƙatar da ke akwai ga waɗanda lamarin ya shafa da su kawo ƙarshen cin zarafin Da wasu jami'an tsaro ke yi wa mahalarta taruka daban-daban, musamman 'yan jarida. Wannan kiran ya fito ne da ɗaya daga cikin jami'ai masu ɗaukar hoto, Abdulrahman Umar, wanda aka yi wa laƙani da AB Shooter, da ya fuskanci irin wannan cin zarafi ko a baya-bayan nan a lokacin bikin nuna al'adu a masarautar Yawuri, wato Rigata. Waɗannan na daga cikin raunukan da mai ɗaukar hoton ya samu a lokacin da aka ci masa zarafi yayin gudanar da wannan bukin. Ko yaya masu nazari kalamuran yau da kullum ke kallon irin wannan cin zarafi da jami'an tsaro ke yi wa jama'a, musamman ma 'yan jarida? Tambayar kenan da Umar Faruk Abdullahi ya amsa min kamar haka.
Kamar da kai bayani, ana samun takin saƙa ko kuma ana samun rashin jituwa tsakanin ma'aikatan nan biyu, wato 'yan jaridu da kuma su jami'an tsaro. To wannan bai kawo kallo ba, domin na farko in ka duba waɗannan biyu, doka ƙasa ta kafa su, kuma dokar ƙasa ta ce 'yan jarida su ne abin da Bature ke cewa first estate of the realm, wato su ne na huɗu a jigon mutane masu gudanar da mulki ko kuma gudanar da al'amura na ƙasa. Su kuma jami'an tsaro doka ta kafa su domin su kare rayuka da dukiyoyin mutane. So kaga in ka duba kenan 'yan jarida ma doka ta ba jami'an tsaro dama na su kare su ko wurin gudanar da ayyukansu ko kuma a gidajensu ko a unguwanninsu ko a garuruwansu da dukiyoyinsu da kuma iyalansu. So kuma shi samun akasi na tsakanin rashin samun haɗin kai wurin aiki, to wannan zan danganta shi da cewa akwai ƙarancin horo da horaswa na jami'an tsaro.
Game da samun mafita kuwa don kaucewa irin cin wannan zarafin, sai ya ce.
Yadda za a yi a kyautata alaƙa kuma a tare samun matsaloli ko faɗace-faɗace tsakanin waɗannan, to akwai hanyoyi da yawa. Hanyoyin farko, su dai masu riƙe da madahun iko ko gwamnati ta jiha ko ta tarayya ko kuma shugabannin jami'an tsaro ɗin ko shugabannin ƙungiya ita ta 'yan jaridu, to su ya kamata a ce sun haɗa kai sun yi taron horaswa na tsakanin waɗannan biyu, tsakanin jami'an tsaro da su kansu ɓangarorin su 'yan jarida, waɗan jami'an 'yan jarida waɗanda ke zuwa ɗauko labarai da kuma gudanar da wato shirarruwa na tarukan da ake yi a gidajen kafafen yaɗa labarai kamar na talabijin da rediyo. To yana da kyau a ce an horar da su wuri ɗaya ta nuna musu muhimmancin haɗa kai a yi aiki wuri ɗaya, muhimmancin kuma mutum ya tsaya bisa ga huruminsa, a nuna mishi abin da doka ta ce in ka je wurin aiki ga abin da a huruminka, ga abin da ba huruminka ba.
Sai kuma yanzu matakin ƙasa, inda za ku ji cewa Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya baiwa matar shugaban Najeriya Sanata Remi Tinubu saƙo zuwa ga mai gidanta, wato Shugaba Bola Ahmad Tinubu. Sarkin ya nemi mai ɗakin Tinubu da ta isar da saƙo da ga masarautar ta samu daga al'umma ga Shugaba Tinubu cewa al'umma na fama da yunwa sakamakon tsadar kayan masarufi da ake fama da ita a wannan lokaci. Kayan abinci ya yi tsada, mutane na shan wahala a kalaman sarkin. Kuma muna samun saƙonnin al'umma da muke shugabanta, a duk da cewa ba wannan lokaci ne aka fara samun irin wannan matsin ba, amma ya bayyana buƙatar da ke akwai na gwamnatin tarayya ta fito da matakai da za ta sauƙaƙa irin waɗannan wahalhalu da al'umma suke ciki. Sarkin ya ƙara da cewa sai kuma abu na biyu, matsalar tsaro da ya addabi jama'a, a duk da cewa shi wannan ba lokacin kufa ne fa aka fara samu, amma dai yanzu da yake Allah ku ne baiwa shugabanci, to akwai buƙatar a ɗau ƙwararan matakai domin sauƙaƙa wannan yanayi. Daga ƙarshe mai martaba Sarkin Kano Ya nemi da gwamnatin tarayya da ta yi waiwaye kan batun ɗauke wani sashe na Babban Bankin Najeriya, wato CBN, da kuma hukumar da ke sanya ido kan tashi da saukar jiragen sama na ƙasa daga birnin tarayya Abuja zuwa birnin Lagos. Sarkin ya ce saƙon zai fi saurin zuwa ga kunnuwan shugaban ƙasa ne, kasancewa matarsa ita ce tafi zama kusa da shi. Yanzu sai a matakin ƙasa da ƙasa, inda za ku ji cewa sabon ministan tsaron ƙasar Liberia ya yi murabus daga mukaminsa sakamakon zanga-zangar da matan aure da kuma zawarawan sojoji suka yi, inda suka bayyana rashin jin daɗinsu ga naɗin da aka yi masa, kamar yadda shafin intanet mai zaman kansa na Daily Observers ya ruwaito. Murabus ɗin Prince Charles Johnson ya zo ne kwanaki 2 bayan da mata suka baiwa shugaba Joseph Boakai wa'adin sa'o'i 24 da ya kori ministan sakamakon cin zarafin da ya yi wa sojoji a lokacin da yake shugabantar sojoji tsakanin shekara ta 2018 zuwa farkon wannan shekara. Matan da zawarawa sun yi nuni da ƙarancin albashi da rashin tsaro da ƙarancin wutar lantarki da kuma almundahana a tsakanin sojoji. A lokacin wasiƙar murabus ɗin, ministan ya ba da misali da rikicin siyasa da na jama'a da yake faruwa a halin yanzu sakamakon zanga-zangar da matan suka yi. An naɗa Johnson ne a farkon wannan wata na Fabrairu. Har yanzu a matakin dai na ƙasa da ƙasa, da za ku ji cewa shugaban mulkin soji na Jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya sha alwashin cewa babu ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel uku da suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da za su koma cikin ƙungiyar. General Tchiani ya yi wannan jawabin ne a wata hira da ya yi da tashar labarai ta RTN. Hukumomin soji a Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar a ranar 28 ga watan Janairu sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ta yammacin Afirka cikin gaggawa. Shugabannin ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce shawarar da suka ɗauka ta barin ƙungiyar shawara ce wacce babu gudu kuma babu ja da baya. Dangane da batun hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kuwa, sai Janar Tchiani ya ce, ba za mu taɓa sakin Bazoum ba, sakin Bazoum ya yi daidai ne da daɓa ma cikin wuƙa kuma mu koma kirari, hakan kuma zai zama cutarwa da 'yan Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar dai ta ECOWAS dai ta sha nuna rashin amincewa ta da ficewar ƙasashen, inda ta nemi da su bi hanyoyin da ƙungiyar ta shimfiɗa na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ba bisa ƙa'ida ba, a kasancewa dukkanin ƙasashen sun rattaba hannu kan yarjejeniya. Yanzu kuma sai a fagen wasanni, da za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya karrama dukkanin 'yan wasan Super Eagles da lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka yi a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2023. Shugaba Tinubu ya yi hakan ne bayan da ya karɓi bakuncin 'yan wasan da 'yan tawagar ƙungiyar a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja, bayan komawarsu gida daga gasar AFCON da aka yi a ƙasar Abrikos. Shugaba Tinubu ya yaba wa ƙungiyar ta Super Eagles saboda suka baiwa jama'ar Najeriya ƙwarin gwiwa.
Ya ce ba abu ne mai sauƙi jurewa rashin nasara ba, amma Super Eagles ta nuna ƙwarewa a wasanninsu kuma da nuna ɗabi'ar rashin gajiya. Ya ce a zamansa na shugaban ƙasa yana matuƙar alfahari da su. Najeriya dai ta tsallaka zuwa zagaye na ƙarshe na gasar ne, inda ta zo ta biyu a gasar bayan da ƙasar Apricos mai masaukin baƙi ta doke ta da ci 2-1. To da wannan labari na wasanni, mujallar mu ta wannan lokaci ta kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka bayar da tasu gudunmawa domin samun nasarar gabatar muku da wannan mujallar, ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatar da ita ke cewa na barku lafiya.